Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Nusi cikin firgici ta fara kuka tana roƙon Daɗi akan yayi haƙuri, dan tunda ta gan shi ta san akan Munara ne yake so yayi wa daɗin ta wulakanci. Cike da masifa Daɗi ya ce, "Ina kika kai min yata ne?" Cikin kuka Nusi ta ce, "Abuja ta ce min za ta je tare da wannan mai son nata Dr. Hafiz, da shi ta ce min za su je. Dan Allah ka sa a ƙyale babana. Wallahi bai san komai ba akan batanta." Daɗi ya baiwa 'yan sanda umarnin su tafi da shi har sai ya dawo. Sannan shi ya fada mota duk da roƙon da Nusi da matar babanta suke yi masa. Bai ji ba ya tafi abinsa. Kai tsaye hanyar Abujan ya nufa idansa a rufe, inda tun kafin a kai ko ina saboda tsananin gudun da yake yi motar ta ƙwace masa. Ya saki hanya ya yi daji sai da ya je bakin wani icce ta tsaya. Mutane suka yi wurinsa da gudu suna ta salati, da ƙyar aka ciro shi a mota. Allah ya tsare bai ji wani rauni da yawa ba, sai dai hannunsa da ya samu karaya, sai ɗan raunukan da ya ji. Dole aka taimake shi aka saka shi a wata motar aka juya da shi zuwa asibiti. Munara kam suna tafe yana kallon ta, a ransa yana kissama irin yadda burinsa zai cika cikin ruwan sanyi. Ita kam ta lola sosai cikin nazarin ta wace hanya za ta ci galaba akan wargaza auren cin amanar da aka yi mata. Don ta ci alwashin duk hanyar da za ta bi sai ta bi ta raba auren Munawwara da Aliyu. Ya kalle ta da kyau yana yar dariyar shakiyanci ya ce, "My fiancé, tunanin me kike yi ne haka?" Ta yar gajeruwar dariya ta ce, "Ina tunanin hanyoyin da zan bi in wargaza shegen auren nan." Doctor ya yi yar dariya sannan ya sosa kansa ya ce, "Wai ma dai in tambaye ki, shin yanzu idan mun je a ina zaki sauka ne? Dan na san ko giyar wake kika sha ba za ki tunkari gidan Aliyu ba." Aiko sai lokacin ne ta ji wata faduwar gaba ta ziyarce ta, saboda ita shafta ma manta da wannan nazarin, saboda idanuwanta a rufe suke akan ita dai kawai ta bar Kadunar. Ta ce gaba ɗaya, bakinta yana rawa ta ce, "Ka kai ni gidanku mana wurin babarka, dan dai na san baka da aure balle in ce mu je gidanka." Doctor ya yar dariya ya ce, "To yanzu ma idan kin zauna a gidan nawa me zai ragu a jikinki? Sannan da kike zancen inda ina da mata sai ki je. A ganin ki matar tawa za ta amince da duk ƙaryar da zan yi mata in dai akan ki ne?" Munara ta yi wani mele baki ta ce, "Me zai hana ta yarda tunda dai za ta ga ban yi kama da yar iska ba aiko?" Doctor ya kirkire da dariya ya ce, "Au, wato su yan iska ma kama ce da su? Lallai my fiancé, aikin ki yana kyau, amma dai be serious, ina zan kai ki idan mun je din?" Munara ta yatsa na fuska ta ce, "Ka kama mini haya mana, dan duka duka ba zan wuce sati 2 ba zan yi gida." Doctor ya bata fuska sannan ya ce, "Me yasa har yanzu baki amince da ni ba? Ko dai har yanzu kina shakku a kaina ne? Yanzu ki duba fa aikin da kika sa ni har na sa an kammala komai, amma duk da haka babu yarda a tsakaninmu. To har sai yaushe ne zuciyarki za ta nutsu da ni?" Munar ta yi masa wani kallon uku saura kwata ta ce, "Daman ku maza ai ba ku da aminci. To ni kam ta yaya zan yi gangancin amincewa da kai? Haka kawai ka je ka zuƙe min ruwan jiki ta taska juya min baya?" Doctor ya yi shiru yana nazarin masifaffen wayo irin nata, amma ya sa a ransa duk rintsi sai ya biya buƙatarsa. Tunda dai aurenta zai yi, dan ya fara sanin wacece ita tun yanzu ai ba laifi ba ne. Shirinsa ne ya katse saboda wayar Munara da ke ta vibration alamar shigowar kira. Da sauri ta ɗaga saboda ganin mai kiran. Cike da fargaba ta ce, "Nusi, ya dai? Allah ya sa dai lafiya." A can ɓangaren Nusi tana kuka ta ce, "Ba lafiya ba Munara, saboda daɗin ki ya zo har gida ya tafi da babana. Yanzu haka kin ganni nan a bakin police station sun hana ni shiga. Dan Allah ki ba su umarni su fiddo mana shi tunda ke kin san bai da masaniya akan tafiyarki." Cike da takaicin daɗin nata ta ce, "Ba ni wani dan sandan, ai wannan ma bai dace ba. Duk da ko shi baban naki ai haƙƙina ne ya bi shi, ai ga irin ta nan gobe ya ƙara." Ta buga uban tsaki. Nusi kam duk da ta ji haushin maganar ta amma dole ta haƙura ta nufi wajen wani ɗan sanda ta miƙa masa wayar tare da yi mata bayanin wadda ake tuhumar sun ɓatar ce, ga ta nan su ji gaskiyar zance. Aiko ɗan sandan ya katsa mata wata katuwar tsawa ya ce, "Who is on the line?" Munara cikin rawar murya ta ce, "My name is Munara Zakari, ni ce wadda daɗi na ya rufe baban ƙawata. Dan Allah ku watsar da case ɗin nan saboda ai shi ya san inda na je, kawai dai ya sa ku kama shi ne dan dama can babu jituwa a tsakaninsu. Dan Allah ku sake shi, babu ruwansa wallahi." Dan sandan yayi shiru yana nazarin maganar ta sannan ya ce, "Kin tabbatar da gaskiya ce kike faɗa mana?" Ta ce, "Eh, gaskiyar kenan sa. Idan yana kusa ma ku haɗa ni da shi za mu yi magana." Jin hakan yasa ya gamsu da jawabinta ya miƙa wa Nusi wayar ya nufi inda 'yan uwansa suke. Suka yi kuskus ɗinsu sannan suka ce da Nusi da matar Babanta su shigo daga ciki. Jikinsu yana rawa suka shiga. Babban 'yan sandan ya ce su jira a kira daɗin a yi masa bayanin abin da Munara ta ce, sannan idan sun ji rashin gaskiya a tattare da shi za su sake shi. Aiko suka yi ta kiran lambarsa a kashe, saboda tun a wurin da ya yi hatsari aka sace wayar. Ganin ba su same shi ba yasa suka ce da Nusi su kawo 10,000 na belinsa kafin zuwan Alhaji. Aiko jikin Nusi yana rawa, ta haya a caɓa ta nufi gida, ta ɗauko kuɗin ta kawo musu, sannan ta saka hannu aka fito musu da shi. Suka yi gida cike da murna da farin cikin cin nasara. Munara kam tana ajiye wayar ta sauke katuwar ajiyar zuciya ta ce, "Wai wannan shegen police ɗin akwai shi da masifa, ka ji shi kamar zai cinye ni da hargowarsa." Doctor ya ce, "Ashe kina tsoron police?" Munara ta tuno da sojojin da basarake yasa suka lallasa ta, ta furzar da iska mai zafi ta ce, "Ai ni har sojoji na yi artabu da su, balle police ɗin banza. Amma shi kansa wanda ya sa su yi min barazanar sai na wargaza tasa rayuwar, shege mayaudari, sai ya san da ni yake zancen. Yauwa, ina yarinyar da kasa ta yi mana wannan aikin? Don Allah ina so ka haɗa ni da ita." Doctor ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Wannan ba damuwa ba ce, ko yau kike so zan kira ta ta zo." Cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa, na gode da ƙoƙarinka." Yana yar dariya sannan ya riƙo hannunta ya ce, "Ke a haka kike taki godiyar?" Munar ta yi saurin ƙwace hannunta ta ce, "Kalli gaban ka ni dai, kar ka je ka watsar da mu in shiga uku ba tare na cika burina ba." Yar dariya ya ce, "Sarkin tsoro kenan, duk shure-shurenki ai ba zai hana ki mutuwa ba." Ita ma dariyar ta yi sanin ta ce, "Kai ma idan ka isa ka tsallake tarkon ta magani mana, wataƙila ma har sai ka riga ni tafiya, dan ni kam jikina yana bani zan yi shekaru da yawa a duniya." Doctor ya kyalkyale da dariya saboda kwatanta ta da yayi da siffar tsufa ya ce, "Wai my fiancé a tsohuwa, wallahi sai an yi masifaffiyar tsohuwa a nan." Ita ma ta kyalkyale da dariyar. Haka suka ci gaba da hirar su har suka kai wani gari inda suka tsaya suka sayi abinci za su ci, sannan suka ci gaba da tafiyar sannu a hankali har suka shiga garin Abuja, inda ba tare da yayi shawara da ita ba kai tsaye gidansa ya wuce da ita. Bayan ya biya supermarket ya yi musu siyayyar abin buƙata. Kasancewarsa gwauro ba komai ne yake tanada a gidan ba. Cike da fargaba ta bi bayansa da kallo har suka karasa babban falonsa. Ta zauna ya raba kan kujera saboda gajiya. Shi kam kai tsaye ɗakinsa ya nufa da 'yar ƙaramar jakarta da ta zo da ita. Sannan ya fito ya bata umarnin ta shiga ta yi wanka. Munar ta miƙe zuciyarta tana ɗarɗar ta shiga ɗakin da ya nuna mata. Ganin kayansa da komai nasa ya sa ta gano ɗakinsa ne. A ranta ta ce, "Wallahi duk wayanka sai ka bar ni." Sannan ta faɗa ban ɗaki ta fara yin wanka. Sai gashi ya zo ƙofar ban ɗakin yana faɗin, "Ga towel ɗin na manta ban baki ba." Munara ta ɗan buɗe ƙofar kaɗan ta zuro hannunta da nufin ya bata. Aiko yayi kamar bai gane ba ya fara tura ƙofar da nufin shiga. Aiko ta yi zurf ta ƙwace towel ɗin ta maida ƙofar ta datse da ƙarfi. Sai ga ƙarar doctor ta jiyo yana faɗin wayyo hannunsa. Ta ci gaba da wankanta tana yi masa dariyar mugunta a ranta ta ce, "Gobe ka ƙara dan ubanka." Doctor kam ƙofar ban ɗakin ya bi da harara a ransa ya ce, "Duk zilliyarki da wayanki baki isa ki kuɓuta daga hannuna ba." Sannan ya fice daga ɗakin zuwa kicin yana yar dariyar jin daɗin yau fiancé ɗin shi ce a gidansa. Yarinyar da a kullum da begenta yake kwana yake tashi, yau ga ta a cikin gidansa a arha banza. Munara kam tana gama wankan ta yi alwala ta fito, tana tsaye da guntun towel tana tsane jikinta ya faɗo ɗakin. Da sauri ta juya masa baya ta ce, "Gaskiya ka daina irin wannan wawancin, me zai hana ka yi knocking idan na ba da umarni sai ka shigo? A gaskiya in har ba za ka bani nawa ɗakin daban ba to zan bar maka gidanka ne kam, dan ba karuwanci ne ya kawo ni Abuja ba, kai ma ka sani." Doctor kam tunda ta juya yake bin bayanta da kallo, da sassarfa ya karasa kusa da ita ya tsaya cikin dakewar tunaninsa ya janyo ta jikinsa kamar wani magnet. Shi ko ganinta a gabansa wutar ƙaunarta sai ƙara ruruwa yake a cikin zuciyarsa. Idansa ya limshe yayo kanta da nufin yayi mata kiss. Aiko babu shiri ya ji saukar wani gawurtaccen mari akan fuskarsa. Sai ga shi da buɗe jajayen idanuwansa ya ɗora su akan kyakkyawar fuskarsa. Munara ta maka masa wata uwar harara tare da nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Zan yi maka abin da sai ka sha mamaki matuƙar ka ƙara zuwa kusa da ni. Sau nawa zan faɗa maka cewa ni ba 'yar iska ba ce, koko kana tantama ne in nuna maka wacece Munara a aikace?" Doctor yana 'yar dariya ya ce, "Tunda ba kya so na daina, yanzu shirya ki je ga abinci can ki ci, ni ma bari in je in yi wanka." Yana ƙare faɗin maganar ya shige ban ɗakin ta bi shi da kallo mai cike da jin haushi. Sannan ta fara buɗe 'yar jakarta tana saka kayanta. Bayan ta ƙare ne ta yi rolling ɗin gyalen ta yi sallah. A gurguje ta kammala ta fito falon inda ta tarar da ya jera plate da spoon akan faffaɗan teburin da ke tsakiyar falon. Ta fara zuzzuba abincin tana ci tana tunanin abin da doctor ya yi mata, wanda ta ajiye abin a matsayin rashin hankali. Tana cikin cin abincin ne wayar da ta fara haske, da sauri ta duba, ganin sunan Tali ya fito baro-baro yasa ta ji wani daɗi ya zo mata. Ta ɗaga cike da ɗoki. Tali ta ce, "Ke yar gari shine kin shigo gari babu sanarwa?" Munar tana dariya ta ce, "Ba Kano kika ce min zaki je ba?" Tali ta ce, "No, ba saji ce kawai na ce na yi muku. Ina Abuja tun lokacin." Munara ta ce, "Wa ya gaya miki ina garin to?" Tali ta ce, Waye zai gaya min ko in banda Nusi? Ita ce ta kira ni take sanar da ni kin zo. Ta roƙe ni akan in ce ki zo wuri na ki zauna, kada ki zauna wurin wannan saurayin da tace kin zo tare. Munar ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wow, ashe Nusi tana so na har haka? To na gode. Yanzu sai ki yi min bayanin unguwar da kike, zan zo gidan. Da fatan dai ba maza a gidan ko? Tali ta yi wata 'yar dariya sanin ta ce, maza ka yi, sai dai idan ba kya son su sai ki ɗauke kanki daga gare su. Munara ta ce, kuma dai, amma dai babu komi, zan zo ɗin in gama hallin kafin in yanke hukunci. Tali ta yi wani yatsuna sanin ta ce, to sai kin zo ustaziya. Cike da jin haushi ta kashe wayar saboda ganin Munara kamar bata waye ba, amma a ido kamar wata big girl. Hankali kwance ta ci abincinta. Doctor ma ya fito cikin wani sabon shiri ya zauna yana cin abincin. Suna yar hira sama sama saboda ta ki sakin jikinta da shi dan ba ta son ya ga damar ta ya zo mata da guntayen iskancinsa na banza. A nan ne ma take yi masa bayanin zuwan ta gidan su Tali, ya nuna rashin jin daɗin sa a fili, amma ta waske sai ma basar da zancen da ta yi inda take tuna masa zancen yar aikin su Munawwara da zai haɗa ta da ita. Aiko ya ɗaga waya ya kira ta, tace da shi ya bata nan da minti 30 ta kammala aikin ta ta fito. Aiko suna nan falon har ƙarfe 4 ta yi. Munara ta je ta yi sallah ta ɗauko jakarta da nufin da sun ƙare abin da za su yi za ta wuce gidan Tali. Aiko ƙarfe 5 daidai sai ga sallamar yarinyar ta shigo falon kai tsaye saboda sanin da ta yi gidan gwauro ne, amma tana yin arba da Munara da ke zaune ta aza kafa ɗaya kan ɗaya tana girgiza, yasa ta juya da sauri cikin faɗuwar gaba saboda tsammanin ta ko uwar ɗakin ta ce Munawwara. Gaba ɗaya ta ba su dariya. Doctor ya miƙe tsaye yana dariya ya kira sunanta ya ce, dawo Ladi, kar ki ji tsoro, wannan ba matar Aliyu ba ce, dan na san tsoron da kika ji kenan. Ladi ta waigo jikinta yana rawa ta fara magana cikin kuka ta ce, dan Allah ki yi haƙuri anti, sai da na nuna masa ba zan yi ba, ya ce idan ban yi aikin da ya saka ni ba zan yi min allurar guba in mutu, ni kuma wallahi ba na son mutuwa yanzu, shi yasa na amince amma ba da son raina ba ne. Munara ta kalle ta a wulaƙanta ta ce, ke ba na son shirman banza, zo ki zauna, ni ba wacce kike zato ba ce, kama ce kawai muke yi saboda ni da ita tagwaye ne. Ladi kam ta ƙi yarda da zancen Munara, ta dai zauna ne a ɗosane kamar a ce asta tsere da gudu. Doctor ya ce da Ladi, ki gyara zaman ki magana zami. Munara ta kafa mata kallo tana nazarin ta sosai. Ladi kam cikin ta sai juyawa yake yi saboda firgici da tashin hankali, dan ta tabbatar yau tata ta ƙare tunda uwar ɗakin ta ta gano ta. Shikenan dubinta ta cika, watan tonon asirinta ya kama. Ganin yadda firgici ya bayyana akan fuskar Ladi ya sa Munara ta haɗe fuska babu alamun sassauci ta ce, ke ki shiga taitayin ki mi magana, kar ki bi ki ɓata wa mutane lokaci a banza. Ladi ta gyara zamanta tare da gayyato nutsuwar dole ta yafa, amma fa kam cikin zuciyarta cike take da tashin hankali. Munara ta yi mata wani kallon raini ta ce, ya uwar ɗakin ki take shiga idan za ta fita, ma'ana hijabi take sakawa ko gyale? Ladi tana muzurai ta fara magana cikin in'ina ta ce, dama a farkon auren su gyale take sawa, amma dai hijabs ne take sawa har da niqab da safuna. Doctor ya kyalkyale da dariya ya ce, shege Aliyu mayin kishi, amma fa ban ga laifinsa ba gaskiya. Munara ta maka masa wata uwar harara ta ce, kana nufin ba shi da laifi wajen saka mace wannan shigar kayan zafin? Doctor ya yar dariya ya ce, of course, don ko ni idan na aure ki haka zan yi miki, ba zan bar ki kina rabar da kanki a titi ba. Munara ta maido da kallon ta ga Ladi ta ce, za ki iya lissafo min ko guda nawa ne kuma wace kala da wata kala take sakawa? Ladi ta haɗe wasu yawun wahala ta ce, kala biyu ce kawai na sani, dan ba yawan fita take yi ba. Munara ta ɓata fuska ta ce, ina wayarki? Ladi ta ɗan karkace ta ciro ta a jiki ta miƙa mata. Munara ta karɓa ta saka mata number ta, ta yi mata saving da sunan anti ta miƙa mata. Sannan ta ƙara ɓata rai sosai alamun babu wasa ta ce da ita, ga number ta nan na saka miki. Duk ranar da kika ga za ta fita ki kira ni ki sanar da ni. Haka ma yanzu kafin nan dole ki yi ƙoƙarin ɗauko min hotunan hijaban da take sakawa har ma da yanayin niqabs ɗin nan zuwa gobe. Idan kika kuskure ni yankan rago zan yi miki ba allurar guba ba. Kuma ko da wasa idan kika kuskura wannan maganar ta fito daga bakinki, ki ɗauka cewa sunan ki sheƙaƙiya, don ko wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanki da iyayenki da zuri'arki baki ɗaya, domin duk sai na ga bayan ku. Saboda haka ki tseratar da kanki da duk wanda ya haɗa dangantaka da ke wajen kame bakinki ki yi shiru, kuma dukkan abin da muka saka kiki ki yi ƙoƙarin yi mana aikin nan cikin gaggawa mai haɗe da taka tsantsan, don wannan baƙin tsoron naki idan baki rage shi ba rayuwarki tana cikin haɗari ba kaɗan ba, don abu kaɗan zai sake fallasa kanki, don haka ki kiyaye kuma ki iya takunki. Ladi kam sai faman gyaɗa kai take yi kamar wata ƙadangarwa, alamar zancen yana shiga kunnuwanta da kyau. Sannan doctor ya miƙa mata 20,000 ta tafi zuciyarta cike da murna da fargaba, don har ta bar gidan nan tana tunanin wannan kama da Munara take yi da Munawwara bambancin su ɗaya. Ita wannan kamar masifaffiya ce, saɓanin uwar ɗakin su da babu ruwanta kuma ba ta yawan hayaniya ko faɗa. Kullum iyakacinta da su magana ce mai sanyi ko da sun yi abun faɗa. Shi yasa suke jin daɗin zama da ita, babu kyara ba hantara. Bayan fitar ta ne Munara ta kalli doctor ta ce, na gode.
Sosai da taimakon ka gare ni. Zan tafi, sai mun yi waya. Doctor ya kalle ta ya wani marerece ya ce, "Yanzu da gaske mai fiyansi zaki tafi ki barni da kewarki? Dan Allah idan har dan abin da na yi miki ne, ki yi haƙuri ki yi zaman ki a nan. Hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah." Munara ta maka masa wata katuwar harara ta ce, "Ni ba wani daɗin baki naka da zai yi tasiri a wajena. Ni dai zo mu je ka kai ni wurinta. Idan kuma ba ka da dama sai in tafi da kaina." Doctor ya miƙe ya bi bayanta inda ya saurin shan gabanta ya ce, "Kin san fa ke ma ya zama dole ki ɓoye fuskar ki idan ba so kike shirin me ya saurin warkacewa ba, dan tsautsayi zai iya sa Aliyu ya ganki. Dan haka ki yi haƙuri da fitar nan zuwa dare, sai mu je in kai ki ki ganta mu dawo tare." Munara ta yi shiru tana nazari, sannan ta dawo ta zauna dan ba ta son dukkan abin da zai hana mata cikar burinta. Amma ta fasa a ranta ba za ta zauna a gidan doctor ba dan kada ya mamaye ta ya cutar da ita. Munawwara kam a 'yan kwanakin nan fama take da jikinta sosai saboda cikin yana saka ta kasala ga amaye-amaye da tsarfar tsiya. Shi yasa kowane lokaci tana kwance kamar ruwa. Idan basarake baya gida, Ladi ce mai ɗan rage mata 'yan guntayen ayyukanta, duk da ba ta sakar mata fuskar shiga ɗakinta ko na Aliyunta, iyakacinta kicin ne ko falo. Basarake kam kullum damuwarsa ɗaya ce, matsalarsa. Gashi yana son barin ƙasar, ga jikin munawin shi a kullum da take faman shan wahala da ɗan tayin cikinta. Idan har ya ce zai tafi ya barta, hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Haka ma idan ya tafi da ita, wannan tsarfe-tsarfen da take yi a ina zai same su? Damuwa duka ta saka shi a gaba wadda har ta kasa ɓoyuwa akan fuskarsa. Zuciyarsa kullum cikin kunci yake da tunani, dan yanzu su Kakale har sun gano akwai abin da ke damunsa. Amma ita Kakale ta fi jinjina abin da bakin kishinsa da ya saka a rai. Shi yasa kullum cikin yi masa nasiha da lurar da shi abin da ya dace take yi. Shi kuma ga zarfin cikinsa ya hana ya faɗa wa koda Nuruddin ne ya ji sanyi. Amma duk da haka a kullum safiya yana fafutukar nema wa kansa magani. Dan ma sun yi magana da doctor a India inda ya ce zai turo masa magani, shine yake dakon zuwansa, wanda shine ma ya hana shi yunƙurin barin ƙasar da yake sanyi saboda yanayin da ya ga munawansa a ciki. Wannan dama da Ladi ta samu ita ce ta ƙara mata ƙarfin gwiwar da za ta aiwatar da shirinta. Munawwara tana kwance a falo tana mai da numfashin wahala saboda aman da ta ƙare yi ba da daɗewa ba. Sai ga saƙon Ummi na alalin da ce tana so Ladi ta shigo mata da kular. Cikin jin daɗin ganin kular ta yungura ta tashi, fuskar ta cike da fara'a ta karɓi kular. Ta ce da Ladi ta ɗauko mata plate da spoon a kicin. Ladi jikinta yana rawa ta ɗauko ta kawo mata sannan ta fice. Munawwara ta zuba alalan yawunta har suna tsinkewa saboda kwaɗayi. Ta fara ci tana limshe ido, zuciyarta cike da jin daɗin dace da ta yi da surika ta gari wadda ba ta gajiya da ɗawainiyarta a kullum safiya. Komi ta ce tana so ba ɓata lokaci za ta aiko mata, duk da wani zubin kunyar ta take sa ta danne abu koda tana son sa. Ta yi ƙoƙarin yin abin da kanta. Ƙarshe kuma ta zo ta ji ba ta son sa, ta fi son na wani idan ya yi mata da hannunsa. Shi yasa take saka Ladi ta yi mata wani zubin, sai dai kuma san ba ta jin daɗin sa kamar na Ummi. Shi yasa take ɓoye kunyar tata ta kira Kakale ta sanar da ita ta yi ta tsokanar ta. Munawwara gum take yi saboda har lokacin ta ki sakin jikinta da Kakale su yi wasan jika da kakan da take yi mata. Shi yasa a koda yaushe take ƙara girma a idanunsu don sun tabbatar wa kansu Aliyu ya yi dace da samun macen kirki, saboda kunyarta ba ƙaramin burge Kakale take yi ba, saboda ganin yadda yanzu kunya ta yi ƙaranci a idanun mutane. Munawwara ta ci alalan nan sosai sanin ta ajiye sauran da nufin ta ƙara ci saboda ta ji daɗinsa sosai, kuma cinta ya haifar mata da kuzarin da ta daɗe bata ji a jikinta ba. Ta miƙe ta nufi ɗakin Aliyu da nufin ta gyara shi tsaf, don 'yan kwanakin nan duka shi ke yin abinsa, ko ta ce za ta yi hana ta yake yi saboda ganin yadda ita ma take fama da kanta. Aiko cike da murnar ta ta fara gyara masa ɗakin lungu da saƙo har ta zo kan wata drawer ta buɗe da nufin ajiye wasu kaya, sai ga wani fayil ya biyo ta ya faɗi, takardun ciki sun watse. Ta ɗauko su tana harhaɗawa za ta maida su ne, wata zuciya ta ce da ita ta duba ta gani. Kasancewar ba ta da ƙarfin jiki yasa ta ɗan zauna a gefen gadon ta fara dubawa, saboda sunan asibitin da ta gani an rubuta a sama ya ja hankalinta sosai, musamman sunan Aliyunta da ta gani a jikin takardun. A razane ta miƙe tsaye saboda abin da idanuwanta suka yi tozali da shi. Cikin tsananin faɗuwar gaba ta dafe ƙirji, wasu hawaye suka fara gangaro mata a fuska. A ranta ta ce, "HIV positive Aliyu na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Idanta akan takardun ta kurawa shekarar da aka yi masa test ɗin. A ranta ta ce, "Shekara 2 kenan, amma kuma a aka yi jarumtar aure na ba tare da ya sanar da ni gaskiyar zance ba." Hawaye wasu bayan wasu, ta kasa ɗauke idanta akan takardun, sai ka ce Aliyun ne take kallo. Murɗawar da ta ji cikinta yana yi ne yasa ta yi saurin kudindine takardun, ta lallaba ta fito daga ɗakin ta nufi ɗakinta, zuciyarta cike da baƙin cikin da misalta shi abu ne ba kaɗan ba. Tana zuwa ta ɗaga katifar gadonta ta jefa takardar, sannan ta kwanta akan gadonta a wahale saboda yadda take jin mararta ta riƙe ta mau. Tashin hankalinta bai karu ba sai lokacin da ta ga jini yana bibiyar kafafuwanta, jikinta yana rawa. Ta durƙushe a wajen tana wani irin Kuka gwanin ban tausayi saboda tausayin kanta da Aliyunta da ya mamaye mata zuciya. Uwa uba kuma tausayin abin da cikinta zai zo duniya ya tarar da wannan mugun bala'i wanda shi kansa rayuwarsa tana cikin ha'ula'i. Shi yasa ta ƙi yunƙurin kirawo kowa. Ta fi son cikin ya zube gaba ɗaya. Tana nan durƙushe tana murƙusun wahala tana kuka saboda azabar take ji a cikin zuciyarta da mararta. Sai ga Aliyun ya shigo ɗakin, yanayin da ya ganta ya sa shi faɗuwar gaba. A guje ya ƙaraso wurinta ya tallafo ta jikinsa yana kururuwar kiran sunanta. Danshin da ya ji kafarsa a ciki ya kai kallonsa ƙasan, ai kuwa sai ga jini malale da ƙasa wanda har lokacin bai daina bin kafafunta ba. A rikice yayi wata ƙara ya sunkuce ta kamar wata 'yar yarinya ya fito da ita gidan zuwa motarsa. Gaba ɗaya 'yan aikin nata suka biyo shi suna kuka. Ladi kam har da su shisheƙa saboda har ga Allah ta tausaya mata matuƙa gaya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta